Samima, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Dan babu yanda na iya, haka na je gaban ƙatuwar tukunyar na fara zuba shinkafar. Jajir da ita, ba ta da maraba da dawa. Daɗinta ɗaya ma ba ni ce da tuwon dare ba. Zan samu na kwanta na huta kafin wani jiƙon kuma. Ina gama rabon na ɗebi nawa na tafi ƙofata. Don dama ni kaɗai ce a ƙofar, Yunusa ya tafi aikin 'yan sanda. An tura su garin da za su je, jihar Bauchi. Burina bai wuce ya samu su gama training ɗin ba, ya samu aiki a wani garin na bi shi. Ko na huta da wannan uƙubar da ko yanzu aka bar ni da ita na azabtu yanda ya kamata kuwa. Tsabar gajiyar da na yi, ko abincin da na shigo da shi ban ci ba. Ina kwance ina ta tunani har barci ya ɗauke ni ban sani ba. Samima. Ina fita bakin titi na samu mai adaidaita sahu na yi masa kwatancen ofis ɗin 'yan bijilanti. Mun ɗan daɗe muna tafiya kafin muka iso wajen. A bakin wajen na sauka na bashi kuɗinsa kafin na wuce zuwa cikin wajen. Ban samu wani wahala ba na ganin shugaban, kasancewar babu layi kamar ofis ɗin da na je a baya. Wani na samu a ciki ana sallamarsa, da alama aikin ya zo nema shi ma. Ɗan ƙaramin matashi ne mai jini a jika. Bai daɗe da shiga ba sai gashi ya fito yana murmushi, da alamun ya yi nasara. Ni ma shiga na yi na zauna a kujerar da take kallon shugaban. Karon farko takarduna ya karɓa. Ya daɗe yana dubawa kafin ya ɗauko wata takardar a gefensa, ita ma ya duba. Ɗago kai ya yi yana kallo na kafin ya ce, "Samima Umar ko?" Ɗaga masa kai na yi alamar eh. Zare gilas ɗin da yake fuskarsa ya yi kafin ya ce, "Sai dai ki yi haƙuri, amma ma'aikata sun cika a nan, ba zai yiwu mu ba ki aiki ba." Hmm, yallaɓai kenan. Waye ya hana a bani aiki a nan wajen? Sannan menene dalilinsa? Tun kafin ya bani amsa na tafi wani tunani. Irin kallon da Samir yake min lokacin da na zo fitowa daga gidan. Sannan shekaran jiya na ji ƙamshin wani turare a ɗakina wanda ba nawa ba ne ba. Tabbacin wani ya shiga ɗakina kenan. Wato ya san plan ɗina na ci gaba da aikina, shi ya sa ya min haka. Dakatar da shugaban na yi tare da ce masa, "Kar ka ɓata bakinka, na riga na san wane ne ya saka ka hana ni aiki a nan wajen. Na gode da bani aron lokacinka." Takarduna na ɗauka na fice daga ofis ɗin. Tun daga bakin titin na danna kiran Burgu a waya. Ringing biyu ta yi ya amsa. Duk hayaniya ma da alamun yana kan hanya. Sai dai tunda yana ji na shi kenan. Kai Burgu, na'am shugaba jar wuya, amarya a wajen Mejo. Ya aka yi ne? Ba surutu na kira ka ka yi min ba. Ina so ka je anguwarmu inda na ba da ajiyar su Bingo. Ka saka min su a manyan motoci su kawo min su garin nan. Yau ba sai gobe ba. So nake zuwa gobe sun iso wajena. Amma ƙit na yi saurin katse wayar don ba na son wani dogon surutu kuma. Allah Allah nake gobe ta yi su Bingo su ƙaraso. So nake na koma ainihin Samima da kowa ya sani. Ba na son haƙurin nan da nake yi da kuma yin shiru a kan abu. Zuciyata ba ta jin daɗin hakan, saboda ba da wannan Samiman na dace ba sam. Shi kuma Samir zai san ya hana a bani aiki. Ba dai zaman gidansa yake son na yi ba? Zai san ya saka ni zaman gida kuwa. Wani mashin ɗin na hau zuwa gidan. Tun daga bakin ƙofar shiga falon nake jin muryar wata a falon. Ko sallama ban yi ba na shiga. Haɗa ido muka yi da wata wacce ba za ta wuce sa'ata ba. Daga yanda suke zance mutum zai san abokiyarta ce. Har na kai bakin ƙofar ɗakina na ji ta yi min magana. Hakan ne ya sa na dawo daga shiga ɗakin. Amarya ba kya laifi. Babu magana ne? Sunana Suhaila, budurwar Ahmad abokin mijinki. Ko ba komai za ki zo mu gaisa ko? To, Ko shi wanda kika kira da sunan saurayin naki ban san shi ba. Ko na san shi ma, ba tsayawa zan yi mu gaisa ɗin ba. Bare kuma ke da kike matsayin budurwarsa. Ƙarasa maganar na yi ina kallon cikin idonta tare da ɗaga girata guda ɗaya don ta san ma da gaske nake yi. Sakin baki ta yi tana kallo na da mamaki. Ban tsaya min jin me za ta ce ba, na yi cikin ɗakina. Salima. Tunda aka kawo Samima cikin gidana, aka yi kwana 3, na ga babu abin da yake shiga tsakanin Samir da Samima. Sai hankalina ya kwanta. Sai kuma na fara ɗaura ɗamarar mallake mijina ni kaɗai. Don na nuna mata ita bata isa ta ƙwace min shi ba. A falo ma duk abin da muka yi na yi zaton za ta taɓa ni ko kuma ta yi min wani abu. Dama na shirya ɗaure ta zan sa a yi ɗakin horo har sai kamanninta sun canza. Sai kuma ta shafa wa kanta ruwan sanyi bata yi komai ba. Sai ma ficewa da ta yi daga gidan. Ina zaune ni kaɗai ina ba wa Zuhura nono. Ina kuma chatting a WhatsApp sai ga Suhaila ta shigo. Da ta yi niyyar mu shige ɗaki, amma sai muka yada zango a falon kawai. Tafawa muka yi, bayan na faɗa mata abin da na aikata da safen. Muna cikin hakan ne sai ga ta ta shigo. Da alama wani waje ta je. Sigina Suhaila ta yi min, ni ma na yi mata lokacin da Samima ta kusa shiga ɗakinta. Ina jin duk maganar da suka yi da kuma amsar da Samima ta bata. Ni dai ban ce komai ba. Sai gyara 'yata da nake yi wacce take bacci a cinyata. Kama baki Suhaila ta yi tana kallo na, jin irin amsar da Samima ta bata. Ke ki ji wannan matar. Wannan magana haka kamar ana bata action? Gaskiya kin gamu da aiki daga gani. Sai fa kin dage. Dan ma kin ce min baya kula ta. Amma duk da haka sai fa kin dage. Ba a shaidar ɗan kuturu sai ya shekara da yatsunsa. Tukunna. Murmushi na yi kawai, dan ni kaɗai na san irin abin da na shuka zan aiwatar a gidan nan. Duk abin da zan yi na kori Samima a gidana, to zan yi. Domin ita ɗin hatsari ne zamanta cikin gidan. Hirarmu muka ci gaba da yi da Suhaila, kuma duk bata wuce akan Samima ba ne. Sai wajen magariba kafin Suhaila ta tafi gida. Lokacin Samir ya dawo daga aiki, suka gaisa ma a waje. Tare muka shigo da shi. Ina kallon sa yana kallon gefen ɗakin Samima. Haushi ne ya kama ni, duk da na san ba komai ne a tsakaninsu ba. Jakar hannunsa na karɓa tare da kamo hannunsa cikin tattausan hannuna, duk don na ɗauke hankalinsa daga tunaninta. Kallona yake yi da idonsa da suka yi ɗan ja saboda yawan aiki. Ni ma sassanyen kallo nake aika masa, wanda na san yana narkar da zuciyarsa a duk lokacin da na yi masa, musamman idan yana a yanayi na buƙata. Ɗakinsa muka shiga ya rage kayansa ya shiga banɗaki. Ni kuma na ajiye jakar tare da zuwa ɗauko abincin da Karimatu mai abinci na ta yi. Lokacin da na shigo ɗakin, har ya fito daga banɗakin ya saka ƙananan kaya marasa nauyi. Haɗa ido muka yi da shi. Lokaci ɗaya na karanci duk abin da yake kwance a cikin idonsa. Ƙirjina ya ba da ƙarar bugawa fat, saboda na san in yana wannan yanayin bana ƙarewa da daɗin jiki, don sai na yi gashin jiki tukunna. Kawar da tunanin hakan na yi a raina, na ci gaba da zuba masa abincin. Saukowa ya yi inda nake zaune dab da ni. Ɗan matsawa na yi kaɗan domin ba shi damar cin abincin. Sai dai daga fuskarsa na gane ba hakan ne a gabansa ba. Ko kuma mai ya tuna? Sai kuma na ga ya jawo filet ɗin abincin ya fara ci. Lokacin da ya gama an kira sallar magariba. Don haka alwala ya yi ya tafi masallaci, yayin da ni ma na yi nawa ɗakin. Samir. Har na iso masallaci babu abin da nake sai tunanin yanayin gidan nawa. A yanda halittata take, na san na yi ma Salima ƙarfi saboda yanayin jikinta. Idan har na ce zan tursasa mata, To zan iya shiga rayuwarta. Ɓangaren Samima kuwa, bana jin ko da mun shirya zan iya zaman aure da ita. Saboda har yanzu idanuna sun kasa ganinta a matsayin matata sai ƙanwata. Zaman da muke yi da ita a gidan ma ya ishe ni, bare kuma zancen wani abu daban. Da ƙyar na tunanin a cikin raina na yi sallah. Bayan an gama sallah ma ban koma gida ba sai addu'o'i da nake yi don samun kusancin Ubangiji da kuma neman sauƙi akan abin da yake shirin faruwa. Sannan ya zaɓa min abin da yake mafi alkhairi a game da mafarkin da nake yi na Samima da kuma dukkan iyalina a cikin wani yanayi marar daɗin gani. Lokacin da na ɗauko hanyar gida 10 ta kusa. Sojojin da suke patrol ɗin dare har sun fara ɗaga min hannu. Tare da buɗe min ƙofar gidan na shige. Har na yi niyyar wucewa sai kuma na shiga ɗakin Samima. Duk da na san ba ta son ana shigar mata ɗaki. Sai dai ba ra'ayinta nake bi ba, ni ce da iko da ita, ba ita ce take da iko da ni ba. Murɗe ƙofar da na yi a hankali, ko a rufe yake? Sai dai cikin sa'a na ji ƙofar ta buɗe. Ina gama shiga ɗakin, ita kuma ta fito daga banɗaki da tawul a hannunta, ɗaya kuma tana goge ruwan da ya taɓa gashin kanta. Tun daga ƙasa idona ya fara yawo a jikinta. Ya wuce dogayen ƙafafuwanta farare masu matsakaicin ƙiba, har zuwa lafaffen cikinta da ko kaɗan bai ɗago ba. Saukewa na yi a kan fuskarta, wanda ita ma ni take kallo. Sai dai muna haɗa ido da ita ta ɗauke kanta, tare da jefar da tawul ɗin da ke hannunta ta nufi gaban madubi. Yanda take yin kowanne motsinta sai yake nuna kamar don ni take yi. Amma ita a nata ɓangaren yi kawai take. Lotion ta ɗauko ta ɗage tawul ɗin har zuwa kusan ƙunƙuminta kamun ta fara shafa man. Babu abin da nake ayyanawa a raina sai yin salati da kuma yi ma zuciyata gargaɗin cewa abin da take gani fa miliyoyin mutane ne suka gani kuma suka taɓa. Don haka babu abin da zan aikata a kan abin da ya riga ya gama zagaye duniya. Wai binciken ka zo sake yi min? Ko kuma yau turo ka aka yi ka tsare ni da ido duk abin da nake yi? Duk da abin da ta faɗa gaskiya ne, ita nake kallo. Amma yanda ta faɗi ina kallon nata sai abin ya bani haushi. Mai zan kalla akan abin da ya gama zagaye duniya, kowa ya gama kwasar romonsa ya bari. Murmushi ta yi, sai dai har yanzu bata ɗago ta kalle ni ba. Sai ma tashi da ta yi ta nufi wajen kayanta na bacci. Ɗauko wasu pink ta yi masu kyau ta ajiye a kan gado. Kafin ta juyo ta kalle ni. To zan iya sanin mai ya kawo ka ɗakin wannan karuwar da ƙarfe 11 na dare? Har kake min wannan kallon? Bayan kana da mata? Ko ta kasa kashe maka ƙishirwarka ne? Shi ne ka zo mu yi ciniki? Sai dai ka sani farashina yana da tsada sosai. Amma kar ka damu, na san za ka iya biya ai. Yanzu sai mu yi ciniki. Dama kuwa na daɗe ban sayar da hajata ba, gashi na samu kwastoma da wannan daren. Kuma kai ma ka taki sa'a da baka yi booking ba, bare kuma bin layi kawai ka samu a kyauta. Duk baƙin cikin da nake ciki a yinin ranar nan bai kai kwatankwacin maganar da Samima ta faɗa min ba. Wannan kuwa anya mutum ce? Abin da na faɗa a raina kenan. Ganin ko da na yi niyyar faɗar wata kalmar ba za ta samu damar fitowa ba. Juyawa na yi, ƙafafuna suna rawa ga raina yana tafarfasa. Ɗakina na nufa don ban ra'ayin ganin ita kanta Salima ma a lokacin. Tambaya na yi wa kaina, me yasa nake jin haushi idan ta faɗi hakan? Me yasa nake jin maganar ta yi min zafi? Ni dai ba kishinta nake ji ba ko? Ko da yake dole na yi kishinta ai, ƙanwata ce ita. Da wannan amsar zuciyata ta yadda har na kwanta bacci, ban san sanda ɓarawon baccin ya ɗauke ni ba. Samima, ina jin sanda ya bugo min ƙofar da ƙarfi bayan ya fice. Ko ba a faɗa min ba, Na san ya ji zafin maganar da na yi masa. Hakan yana min daɗi idan mutane suka ɗauke ni a wata siga da zuciyarsu ta raya musu, ba tare da sun yi bincike a kai ba. Kayan baccina na saka tare da bin lafiyar gado. Har sannan ban daina murmushi ba da kuma tuno yanda yake bin jikina da kallo. Wanda kuma hakan zai gan shi ya bar sa. To masu sauraro.